يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya raya mu, ya ba mu lafiya, da kuma dawo da mu don dorawa daga inda muka kwana a karatunmu da muke na sauraren karatun Alƙur'ani mai girma, tare da yin bayanin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya kore na wasu daga cikin abin da ayoyin suka kunsa na ma'anoni, hukunce-hukunce, darussa da fa'idoji, kamar yadda malamai suka rubuta. A yau muna yammacin Asabar, daren Lahadi, 7 daren 8 ga watan Zulqa'ada, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1447, wanda ya daidai da 25 ga watan 4, miladiya 2026 in ya inganta. Allah Maɗaukakin Sarki ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi Sarkin Ƙofar Zazzau Alhaji Gambo Mai Sa'a. Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kanshi ya gafarta masa. Daga nan Ƙofar Gayan cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Muna karatu ne dai a Suratu Ali Imran. Za mu tashi a ina ne muka kwana a tafsirinmu na ƙarshe a Ramadan? Masha Allah. Mun kwana aya ta 185. Za mu tashi daga kan aya ta 186. Haka ne ko? Bismillah ar-Rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لتبلون في أموالكم وأنفسكم. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. وإن تصبروا وتتقوا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Allah Maɗaukakin Sarki bayan ya tabbatar da sunnarsa ga dukkan wani mai rai, ya ce: "Kullu nafsin za'iqatul maut wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Allah ya ce kowace rai mai ɗanɗana mutuwa ce, kuma sanu dai kaɗai inda za a cika muku ladaddakinku ba ko ina ba ne face a lahira, a ranar tashin alkiyama. Duk wanda aka gusar da shi daga shiga wuta kuma aka saka shi a gidan aljanna, wannan ya ci nasara. Wannan rayuwar ta duniya ba komai bace face wani ɗan jin daɗi na ruɗi. Sai Allah Maɗaukakin sarki yake bayanin a ina ne dukkan wannan jarabawan za ta faru, a ina ne za a yi aikin da wasu za su cancanci a gusar da su daga shiga wuta a saka su a aljanna, wasu kuma za su faɗi jarabawar ta yadda za a jefa su a gidan wuta. A ina za a yi wannan? Yaushe za a yi? Kuma menene matakan da za a bi wurin samun matsayi na dacewa da shiga aljanna, wasu kuma su taɓe su shiga wuta? Allah mabuwayi da ɗaukaka ya ce latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa latasma'unna minal ladhina utul kitaba min qablikum wa minal ladhina ashraku adan kathira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Allah ya ce latublawunna, rantsuwa ne Allah madaukakin sarki yayi, ya ce wallahi sai an yi ta jarraba ku, sai an yi ta gwada ku, fi amwalikum, a cikin dukiyoyinku, wa anfusikum, da ma kawunanku, wala tasma'unna minal ladhina utul kitaba min qablikum wa minal ladhina ashraku adan kaseera. Kuma wallahi za ku riƙa jin cutarwa mai tarin yawa ga waɗanda aka ba su littafi gabaninku, Yahudu da Nasara ke. Wa minal ladina ashraku, haka nan za ku ji kalmomi na cutarwa masu yawa daga mushrikai. Amma wa in tasbiru, idan kuka yi haƙuri, wa tattaku, kuma kuka ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki ta hanyar bin umarninsa da nisantar abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hana, fa inna zalika min azmil umur. Lalle wannan yana cikin manya-manyan al'amura masu matuƙar wahala, a cutar da kai kai haƙuri, ka kuma tabbata ka jajirce akan bin tafarkin Allah Maɗaukakin sarki. Allah ka azurta mu da irin wannan haƙuri. A nan malaman tafsiri suke cewa da Allah ya ce latublawunna, wannan jumlar sai da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙarfafe ta, ya tabbatar da ita da wasu irin turaku da ke ƙarfafan zance da tabbatar da su a harshen Larabci kamar guda uku. Na farko shine lamu taukidi, wannan la ɗin da muka ji. Na biyu shine alqasamul muqaddaru ba'da lamit taukidi, rantsuwa da ake kaddarawa bayan kowace lamun taukidi irin wannan idan ta zo. Na uku akwai nunu taukidi as-saqila, nunun na ƙarfafa zance, kuma nunun ɗin ma mai ƙarfin gaske, mai nauyi. Haka Allah ya tabbatar, domin sunnarsa kenan a bayan ƙasa. In dai ka rayu to sai ka ga jarabawa, in dai ka rayu to sai ka ga wani lokaci ka ga abin da kake so, wani lokaci kuma ka rasa abin da kake so. Duka wannan Allah yana yi wa bayi ne a matsayin gwaji, a matsayin jarabawa. Shi yasa idan dai ka rayu akwai abubuwa guda huɗu zaka haɗu da su. Idan kuma ka haɗu da hudun, to.
To sai ka haɗu da kishiyoyinsu, ko ba jima ko ba daɗe. Suka ce thamaniyatun tajri ala nasi kullihim wala budda an tajri alayka thamaniya: hayatun wa mautun, wajtima'un wa furqatun, wa usrun wa yusrun, thumma suqmun wa afiya. Haji abubuwa guda huɗu, kowanne da kishiyarta. Hayatun, in dai an haife ka ka rayu, wa mautun, to sai ka mutu. Wajtima'un, in dai ka haɗu da wani ka saba da shi kuna tare, wa furqatun, watan wata rana sai kun rabu wallahi. Wa usrun wa yusrun, duk yadda ka shiga halin tsanani da kunci a rayuwa, to watan wata rana sai ka samu sauƙi. Haka kuma duk yadda kake cikin sauƙi a rayuwa, wata rana sai ka shiga tsanani. Thumma suqmun wa afiya, duk yadda kake jin yau kana da lafiya, to ko shakka babu wata rana sai ka yi rashin lafiya. Haka kuma wanda yake a yau ba shi da lafiya, to wata rana ko zai samu lafiya. Wannan sunnar Allah kenan a bayan ƙasa. Shi yasa da Allah ya tashi bayanin zai jarrabi bayi, sai ya ƙarfafa zancen da waɗannan matakai na ƙarfafa zance guda uku da Larabawa suke amfani da su. Ga lamu taukidi, ga nunu taukidi sakila, ga kuma alƙasamul muqaddaru ba'da lamit taukidi. Duka wannan Allah yayi wannan ne dan ya gaya mana cewa wallahi latublawunna, na rantse da Allah sai an gwada ku. Alamai suka ce alibtila menene gwaji? Wal ikhtibar shine jarabawa. Kuma jarabawan iri biyu ne. Wani lokacin Allah madaukakin sarki yakan jarabci bayinsa da wani abu wanda su suna ganin alkhairi ne. Wani lokacin kuma yakan jarabci bayinsa da wani abu wanda su za su ga kaman sharri ne a wurinsu. An gane jama'a? Haka Allah ya ce wa nablukum bisharri wal khairi fitnatan wa ilaina turja'un. Haka nan muke gwada ku a rayuwa. Wani lokaci ku haɗu da abin da kuke ganin sharri ne ku a wurinku. Idan ka haɗu da rashin lafiya, za ka ɗauka sharri ne. Idan ka haɗu da rasa masoyi, za ka ɗauka sharri ne. Idan ka haɗu da talauci mai tsanani, za ka ɗauka sharri ne. Idan ka haɗu da ciwo naka ko na wani naka, kai za ka ɗauka sharri ne. Da ire-iren waɗannan ga sunan da yawa. Idan ka nemi abu ka rasa, sai ka ɗauka sharri ne. Idan ka guji wani abu ya same ka kuma ya same ka, za ka ɗauka sharri ne. To wannan duka jarabawa ce daga Allah. Haka kuma wal khairi, da kuma alkhairi, irin abin da mu idan muka haɗu da shi za mu ga cewa wannan alkhairi ne, kamar ka haɗu da ƙoshin lafiya, ka haɗu da wadata, ka haɗu da kwanciyar hankali, ka samu zaman lafiya, ka samu imani, ka samu karɓuwa a wurin jama'a, ka samu tsira daga abin da kake jin tsoro, ka samu dacewa da abin da kake nema. Wannan duka mu idan ya same mu sai mu ɗauka alkhairi ne, amma duka daga wurin Allah Maɗaukakin sarki alkhairi ne, amma ba ga kowa ba sai ga bawansa mumini. An gane jama'a? Wanda ake ganin sharrin ne, idan ya sami mumini, Allah ya jarabce shi da wannan ne don ya zan mishi alkhairi. Wanda ake ganin alkhairin ne, in ya samu wanda ba mumini ba, Allah ya jarabce shi da wannan ne don ya zame masa sharri. An gane?
Kai mumini, duk abin da ya same ka, kakan mu'amalance shi ne gwargwadon yadda Allah ya ce ka mu'amalance shi. Idan alkhairi ka samu, wannan ba zai sa ka ƙafafa da jin ka kai ka isa ba, sai ya ƙara maka jin tsoron Allah da ƙasƙantar da kai don nuna godiyanka a gare shi. Idan kuma abin da ba a so ne ya sami mumini, wannan ba zai sa mumini ya nesa da Allah ba, sai ya sake makalkalewa Allah, ya riƙe shi kankan. Ya san jarabawa ce daga gare shi, kuma ba mai iya ɗauke masa in ba shi ɗin ba. Har Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya faɗa ya ce: "Ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair, wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. Fa in asabathu sarra'u shakara fa kana khairan lah, wa in asabathu dharra'u sabara fa kana khairan lah, wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min." Yace abin mamaki, burgewa da ban sha'awa ga al'amarin mumini, ko me ya sami mumini a rayuwa, shi alkhairi ne a wurinsa. Idan wata damuwa ce da cutuwa ta same shi, sai a same shi yana mai haƙuri, sai wannan damuwa da cutuwar ta zama shi alkhairi ne a wurinsa. Idan kuma wani abu ne na ci gaba da abin farin ciki ya same shi, sai a same shi mai godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da yin amfani da wannan alkhairin ta hanyar da Allah ya shar'anta ya halasta masa, sai wannan ɗin ya zama shi alkhairi ne a gare shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya rufe ƙofar, ya ce ba wanda zai samu wannan a cikin bayi sai wanda yake mumini ne. Allah ka samu a cikinsu. Shi yasa annabin Allah Sulaiman alaihi salam, lokacin da ya ga abin da ya gani na falalar Allah a gare shi, shi Allah ya ba shi mulki. Mulki ɗin ba wai iya mutane ba, har da aljannu, har da dabbobi, har da tsuntsaye, har da ƙwari. A tawagarsa yana tafiya kawai sai ya ji wata tururuwa. Ka san tururuwa? To, ka san tururuwa? Eh? Eh, baka santa ba? Me tururuwa? Hmm? A shi din dai haba. Dan baka san tururuwa ba sai maka bulala. Hmm? Aha, a wannan baya zuwa gona. Tururuwa wasu ƙananan tsinnaku ne. Ka san cinnaka? Ka san tsinnaka? To akwai a nau'in cinnaka akwai wanda ake kira tururuwa. Tana tafiya ne ita a cikin zuga. Ka san zuga? Eh? Za mu buɗe ajin koyar da Hausa ne kawai. Wai bai san zuga ba. Eh? Au ba Bahaushe ba ne ko? Eh? A haba, wani group ana maganan Hausa. Ai ka koyar da yare da yaren. Dandazo, ka san dandazo? Au ba daga sai ba Bahaushe ba ne? Me? A ba mage ba, magiya. Muna jin tsoron wata rana a wayi gari harshen nan namu na Hausa, wallahi a riƙa magana 'ya'yanmu ba sa ganewa. Kuma kai ɗin ba komai ba ne face asalinka. Duk inda ka kai dai ba a canza wa tuwo suna. Taro mai yawa shi ake kira zuga, ko a ce cincirundo, ko kuma a ce eh ko a ce tawaga da makamantansu. To su waɗannan tsinnakun haka suke tafiya.
Annabi Sulaiman ya zo wucewa, sai ya ji wata tururuwa tana gaya wa ‘'yan uwanta, "Ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum, ya ku jama'ar tururuwa, ku shige gidajenku, matsugunanku, la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu, kada Sulaiman ya zo wucewa ya tattake ku, ya farfasa ku, wa hum la yash'urun, alhali shi bai gan ku ba, bai san halin da kuke ciki ba, bai san akwai tururuwa a nan ba. An gane jama'a? Lokacin da ya ji wannan, fatabassama dahikan min qawliha, sai ya murmushi da ya ji abin da take faɗa. Allah ya ji yadda shi magana tururuwa. Wa qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, ya ce ya Allah, ka hore mani in gode wannan ni'ima taka da kai a gare ni. Haka lokacin da aka yi tafiya, alhuda-huda ya tafi yayi shawage da bincike, ya gano wasu mutane waɗanda ba sa bautan Allah, suna da sarauniya ce mace, tana da karagar mulki na isa da ƙasaita. Ya zo ya gaya wa Annabi Sulaiman. Annabi Sulaiman ya aika mata da wasiƙa, ta dawo da amsa har da kyaututtuka. Ya ce a mayar mata da kyautarta, abin da ake nema a wurinta kawai ta zo ta miƙa wuya ta musulunta, in ba haka ba za ta haɗu da fushin manya. Ƙarshe ta miƙa wuya. Annabi Suleiman ya ce wane ne a nan zai iya zuwa wannan karagar mulki nata na zinare da ake cewa Balkisu mai gadon zinare ko? To wa zai iya zuwa ya ɗauko mana shi? Shi take takama da shi, a ɗauko shi kafin ta zo. Kawai wani ifritu cikin aljannu ya ce ni ɗin nan zan iya, kafin ka tashi daga inda kake tsaye na je na dawo. Wanda aka ba shi ilimi na littafi ya ce ni zan kawo maka shi kafin ka kifta idonka. Tsakanin kifta ido ɗaya, haba ka yi da yawa mala, ai ba haka ake yi ba, ai akan ɗan ɗauki tazara kafin ka sake kifawa ko? To ka tsakanin wannan da wannan ni zan kawo maka shi. Ya kuma kawo shi. Falamma ra'ahu mustaqirran indahu, lokacin da ya gan shi gashi a tabbace a gabansa, qala hadha min fadli rabbi, ya ce wannan na daga cikin falalar Ubangiji na, liyabluwani, Allah yayi min haka ne kawai dan ya gwada ni, a ashkuru am akfur, zan gode masa ko zan butulce. Wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsi, duk wanda ya gode wa Allah to ya gode wa wannan godiyar amfaninta a kansa zai tsaya. Wa man kafara fa inna rabbi ganiyyun karim, duk kuma wanda ya butulce wa Allah to Ubangiji na mawadaci ne kuma cikakken mai karamci. Wannan yake nuna bayin Allah na gari idan sun sami yadda suke so, godewa Allah suke yi, ba sa yin alfahari da haka. An gane jama'a? To da Allah ya ce latublawunna fi amwalikum, za ku samu jarabawa a cikin dukiyoyinku. Me ake ce ma dukiya? Me dukiya? Na'am, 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 kuɗi. Yanzu kai ba mai dukiya ba ne? Eh? Rashin sanin me dukiya yasa wasu da yawa suna da dukiya a zankame a tare da su, amma ba su sani ba. Abinda ake ce ma dukiya shine dukkan wani abu mai kima da daraja wanda wani zai iya bukatarsa, shine dukiya. Kaga wayarka ai ya eh wayarka ta kai 10,000? Ashe kai mai dukiya ce, ka gode ma Allah. An gane jama'a? To da Allah ya ce zai jarabce ku a cikin dukiyoyinku, wannan jarabawar malamai suka ce ko dai jarabawar Ta zo daga Allah Maɗaukakin sarki kai tsaye. Ya zamga dukiyar, amma tsananin buƙatuwa ta sa dukiyar bata kai ba. An gane? Wai an gane kuwa jama'a? Kana samu, amma samun ka baya wadatar da bukatarka. Ko kuma wannan jarabawar a dukiyarka ya zama ta fuskacin mutane ko halittar Allah. Wani ya mamaye ka ya kwaci, wani ya fakaici idanka ya sace, wani ya yi maka roman baka ya damfare ka, ka ɗebi dukiyar kai da hannunka ka bashi, in ka bashi kuma ka neme shi ko sama ko ƙasa ka rasa. Duka wannan yana ciki. Ko kuma wata ƙaddara kawai ta zo ta faɗa wa dukiyar. Ta ma ƙaddarar iri biyu ce. Akwai ƙaddara wacce kai ba yadda za ka iya, sai dai ka ce kawai daga Allah ne, ba sa hannun kowa. Akwai kuma ƙaddara wacce za ta same ka amma da sa hannun wani. Amma dukansu dai ƙarshe jarabawa ce daga Allah maɗaukacin sarki. An gane jama'a? Sai kuma Allah ya ce wa anfusikum. Ta jarabawan nan za ta same ku a rayukanku ta hanyar bala'i ya afka wa mutum, wanda bala'i malamai suka ce ta kasu kashi biyu: akwai muttasila, akwai munfasila. Bala'i muttasil shine irin abin da yakan samu mutum shi a jikinsa, kamar me? Kamar ciwo, kamar kasawa, kamar gazawa, kamar rasa wani ɓangare ko wata gaba a jiki. An gane jama'a? Bala'i munfasil wanda zai same ka amma ba a jikinka ba, ya sami matarka, ya sami ɗanka, ya sami mahaifinka, ya sami mahaifiyarka, ya sami ɗan uwanka, ya sami abokinka, ya samu dai wani na jikinka wanda cutuwar shi kai tsaye cutuwa ce a gare ka. An gane jama'a? Duka irin wannan guda biyun Allah kun ga sai da ya rantse ya ce sai ya gwada mu da su. To menene Allah madaukakin sarki ya ce? Ba ma iya wannan ba, wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kathira. Kuma wallahi inji Allah, za ku riƙa jin kalmomi na cutarwa da yawa daga bakunan Yahudu da Nasara, daga bakunan mushrikai maguzawa masu yi wa Allah Maɗaukakin sarki shirka. Wannan ɗin sai da Allah ya ƙarfafi wannan zancen shi ma da irin yadda ya ƙarfafi zancen farko, da tublawunna da tasma'unna. An gane jama'a? Kaga kenan yadda Allah ya ƙarfafi cewa sai ya jarabce mu, haka ya ƙarfafi cewa mu shirya sai mun ji abin da ba ma so a kunninmu. Ko muna ji wallahi, muna ji. Ko a wannan kwanakin ai abin da ke ta trending kenan, irin maganganun da aka faɗa suka tashi hankalin dukkan wani musulmi na ƙoƙarin ɓatanci da cin mutunci ga manzonmu, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Shi kamili ne ta kowace fuska, ko naƙisi baya son a bayyana gazawarsa, Ko yana so? Mare mutunci baya son a fito jama'a a bayyana rashin mutuncinsa. Mare kirki baya so a fito cikin jama'a a bayyana rashin kirkinsa, zai ji ba daɗi. Wanda yake mai aikata ayyuka na fajirci baya so a bayyana a cikin jama'a, ya san yana yi amma baya so a faɗa. In aka faɗa zai ji ciwo, na jikin shi ma da suka san yana yi za su ji ciwo. To me kake tsammani idan aka sifanta wani da abin da bai da shi na ƙage da sharri? Zai ji ba daɗi ko ba zai ji ba? Na jikin shi zai ji ba daɗi ko ba zai ji ba? To fa manzan Allah ne fa sallallahu alaihi wasallama, ba wai wani ba. Wanda in ana maganar kamala, shi ne ƙarshen kamala a halittun Allah. Kun ga ai ba daɗi ko? Irin kalmomin da ake gaya ma musulmi ta fuskacin Yahudu da Nasara cewa mu ne ‘yan ta'adda irhabiyin, mu ne cima zaune, mu ne marasa kan gado, mu ne kaza da kaza da kaza. Lokacin da wannan shugaban ƙasar na Amerika yake yawon kamfen yana so ya koma wannan kujerar da yake kai a yanzu, wata 'yar jarida ta yi masa tambaya, ko kuma bayan an ci zaɓe ta yi masa tambaya, ta ce an ci zaɓe ka gayyaci shugabannin ƙasashen duniya su zo ranar rantsar da kai, amma baka gayyaci wani shugaba daga Afirka ba, me yasa? Sai ce ba zan gayyaci wani shugaba daga Afirka ba dan su ba mutane ba ne. Bambancinsu da mutane kawai shi, ai bambancinsu da birai shine suna gina gida su shiga su dauna. Biri ko sai dai ya rayu a daji. Wai bambancinmu da biri kenan. To irin wannan Allah ya gaya mana ne domin mu kwantar da hankalinmu, za mu ta jin irin wannan kar ya dame mu. Masu iya magana suna cewa al'arifu nafsahu kalamun nasi la yahuzzuhu, wanda ya san kanshi maganar mutane ba ta girgiza shi. An gane jama'a, kawai ka tinkari abin da ke gabanka, ka toshe kunninka daga abin da su suke faɗa, sai ka samu yadda kake so ka ci nasara a rayuwarka. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Wannan kuma ayar ta sauka ne tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ba abin da aka ba a gaya masa ba. An ce masa boka, an ce masa matsafi, an ce masa maƙaryaci, an ce masa mawaƙi, an ce ƙagan alƙur'ani yayi jingina wa Allah ba Allah ya aiko shi ba. An ce wani ne yake sa shi a ɗaki ya koya mishi wannan alƙur'ani, shi kuma sai ya zo ya ce wai Allah ne ya saukar mishi. Babu abin da ba a gaya mar ba, amma kuma ya yi haƙuri. Da ya haƙuri ya ci nasara ko bai ci nasara ba? Ya ci nasara. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. To da Allah Maɗaukakin sarki ya ce aran kafira, cutarwa mai yawa, wannan ya nuna cewa in ma kaga cutarwar da ake yi ake gaya maka ya zama kaɗan, to ka shirya akwai saura a gaba, domin ba kaɗan ɗin ba za ka iya haɗuwa da wanda ya fi wannan. Ka shirya karɓa da ji da kuma yin haƙuri da ci gaba da rayuwarka yadda ya dace. Shi yasa sai Allah ya ce wa in tasbiru, idan kuka yi haƙuri, wa tattaku, kuka zama masu taƙawa, fa inna zalika min azmi al-umur. A wata ayar ya ce wa in tasbiru wa tattaku La yadurrukum kaiduhum shay'a. Idan kuka yi haƙuri, kuka zan masu taƙawa, to kaidinsu ba zai cutar da ku da komai ba. Akwai bambanci tsakanin aza da darar. Domin Allah ya ce la tasma'unna wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira. Akwai adhan, cutarwa. Sai kuma ya ce wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. Idan kuka yi haƙuri, kuka zan masu taƙawa, to kaidansu ba zai cutar da ku da komai ba. Wannan ya nuna Qur'ani akwai karo kenan, akwai tufka da warwara kenan? A'a, babu wannan. Domin abin da Allah ya ce tabbas za mu haɗu da shi shine aza. Abin da Allah ya ce kuma ba zai same mu ba shine darar. An gane jama'a? To me aza, me darar? Mutum yana iya cutuwa da cutuwa ta aza, walakinahu la yatadarrar, ba zai cutu kuma cutuwa irin ta darar ba. Cutuwa ta darar tana sama da cutuwa ta aza. Cutuwa ta aza shine irin abin da zaka ji na ba daɗi. Cutuwa ta darar shine irin abin da zai iya samun ka a sakamakon rashin jin daɗin. An gane jama'a? Wai an gane kuwa? Ko ba a gane ba? Shi yasa Allah mabuwayi da ɗaukaka ya tabbatar wa kansa cewa ɗan adam yana cutar da shi. Yace yu'zini Ibnu adama wa laysa lahu dhalik. Ɗan adam yana cutar da ni ko bai kamata ya cutar da ni ba. A wani hadisin ƙudisi kuma ya ce walan tablughu darri fatadurruni, ba ku isa ku kai mataki matsayin da za ku cutar da ni ba bare ku cutar da ni. An gane jama'a? Ai maka abin da baka so, wannan shine aza. Wannan abin da aka yi maka da baka so kuma tasirin shi ya bayyana a gare ka, wannan shine darar. Yanzu mun gane? Abin ya ƙara fitowa sosai. To Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu magani wanda idan muka yi amfani da shi, ko shakka babu za mu kai ga cin nasara. Wa in tasbiru wa tattaku, idan muka yi haƙuri akan abin da muka ji daga gare su, wannan bai hana mu ci gaba da addininmu ba. Yanzu wannan ɗin yana hana wasu yin addini ko bai hanawa? Eh? Wai yana hanawa ko baya hanawa? Eh? Yana hana wasu. Mu nan da ya a matakin ƙasa, wannan duk ba zai dame mu ya hana mu ba. Kai ko a mu ɗin a matakin ƙasa akwai waɗanda idan suka je wani environment ɗin, wani community daban, sai kaga sun rikide sun canza gaba ɗaya. Saboda ana kallon musulmi a bagidaje ba ƙauye, shi baya so a ce mar ba ƙauye. An gane? In ya je kawai sai ka gan shi, in sigari ake sha ko baya sha, wai sigari tushen bid'a, in ji Bahaushe. Ko ba ka sha ka kunna ka riƙe. Sai ya kunna ya riƙe abinsa. Idan askin banza ake yi, shi zai yi. Idan ana zazzago wando ne ass down, shi ma abin da zai yi kenan. Idan aka zauna ana fira ba maganan sallah, shi ma ba zai tashi ya je ba ko ya ce a je a yi sallah. Ai yawa ne. Yanzu wannan maganan ya cutar da shi, shi ko bai cutar da shi ba? Ya cutar da shi, dan ya kasa yin haƙuri a gaya mar kuma ya bi Allah. A gaya mar kuma ya ƙi ya canza tsarin rayuwarsa. An gane jama'a? Da shi haƙuri, abin da ake ce ma haƙuri shine tare kai, ka tsare kanka, ka kama kanka ka riƙe, shine haƙuri.
Habsul qalbi wal lisani wal jawarihi amma yughdibu Allah azza wa jalla. Ka tare kanka, ka tare zuciyarka, ka tare harshenka, ka tare gaɓuɓuwanka barin aikata abin da zai fusata Allah mai girma da buwaya. Kuma ya kasu kashi uku kamar yadda muka saba ji. Akwai sabrun ala ta'atillahi, akwai kuma sabrun an ma'siyatillahi, akwai sabrun ala aqdarillahi almu'lima. Haƙuri wurin yi wa Allah da'a, da haƙuri wurin ƙauracewa saɓon Allah, da kuma yin haƙuri akan dukkan wata ƙaddara mai ɗaci da raɗaɗi da za ta iya fuskanta ko ta sami bawa. An gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon yin wannan haƙurin. To ni in yi tambaya, a nau'ukan haƙurin nan guda uku, wanne ya fi wahala? Na? Haƙuri barin saɓa ma Allah ya fi wahala ko? Akwai malaman da suka ce haka. Akwai wata fahimtar? Eh? Na? Haƙuri akan ƙaddara? Wannan ita ce mafi sauƙi. Wanda suka fi wahala, haƙuri wurin yi wa Allah ɗa'a da kuma haƙuri wurin barin saɓa wa Allah. Domin a nan ne ake gane haƙurin ko rashinsa. An gane? A nan ne kake da iko. Amma idan ƙaddara ta same ka, kar Allah ya sa ka yi haƙurin. An gane jama'a? Ka isa ka canza ne? Ba za ka canza shi ba. Ya sa mai hankali kawai sai ya haƙurin don ya samu ladan, ya rage asara. Ba ma rage asara ba ne, riba shi a wurin shi. Da gasken gaske sai ka yi faɗa da shaiɗan. Shi ma haƙuri wurin karɓan ƙaddara ɗin, shi ma fa sai ka yi faɗa da shaiɗan. Faɗan ma ba ƙaramin faɗa ba, an gane jama'a? Faɗa na gaske. To amma Allah ya gaya mana wa in tasbiru, idan kuka yi wannan haƙurin, kenan ka haɗa ukun: haƙuri yi wa Allah ɗa'a, haƙuri barin saɓa wa Allah, haƙuri akan dukkan irin yadda ka tsinci kanka a rayuwa. Wa tattaku, ya ce kuma idan kuka yi taƙawa, bi Allah ta tajawaza aw ta ta'adda ala ghairi, kar ka ƙetare iyaka ko ka afka ma waninka. Ka kiyaye, kar ka saɓi Allah, kar kuma ka cutar da waninka. Idan kai wannan, Allah ya ce fa inna zalika min azmil umur, yana cikin abubuwa masu wahalan gaske, wanda duk wanda ya iya wannan a ce mai jarumi, a ce mar namijin gaske. An gane jama'a? Haka Allah ya gaya mana, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli, kayi haƙuri kamar yadda masu jajircewa cikin manzanni suka yi irin haƙurin da suka yi. Allah ya azurta mu da yin haƙurin, Allah kuma maɗaukakin sarki ya ba mu ladan haƙuri. Wannan ayar akwai fa'idoji a ƙarƙashinta, amma za mu kwana a nan. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa zuwa darasinmu na gaba, sai mu tashi daga fa'idoji da za a iya samu a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu mu duka aladan. Na? Eh. Yana abubuwa masu wahala wanda ba kowa zai iya yi ba, sai namijin maza, sai jajirtacce, sai jarumi na gaske.
Yana daga cikin
Kun san jarumta a zuci take, an gane? Mazantaka a zuci take, ba a ƙarfin damtse ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, laysa ash-shadidu bis-sur'ati, innama ash-shadidu alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadabi. Jarumi ba wai shine wanda duk in aka yi kokawa da shi shi yake kaye ba.
Jarumi shine wanda yake iya mallakar kansa a lokacin da ya haƙuri. Fa inna zalika min azmil umur. Kaye ga kowa, duk wanda ya ci ya ƙoshi, ya tara ƙwanji, ya yi training, zai iya wannan. Kuma gina gangan jiki shi ya fi sauƙi ƙwarai da gaske akan gina zuciya. Gina zuciya ya fi komai wahala. Haƙuri kuma a zuci ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama ya fi kowa jarumta, dan shine ba yadda za a yi a cutar da shi ya mayar da martanin cutarwan da cutarwa, sai dai ya kyautata. Idan kaga yayi fushi, to ba shi din aka cutar ba, an cutar da addinin Allah ne. To a nan zaka ga fushin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk waɗanda yayi fushi da su, da waɗanda ya musu mugunyan addu'a, da waɗanda ya kai ƙaransu ma zuwa ga mala'ika Jibrilu, kamar wane ma? Juma'a biyu muna ina maimaita wannan dan a riƙe ne. To na dai ba da assignment a koma a samo su a riƙe, dan idan an tashi magana gaya ma wanda yake ƙoƙarin cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kai baka fi Abu Jahal ba, kuma kai duk tsiyarka da rashin mutuncinka ba kai Abu Lahabi ba. Allah da suka cutar da manzon Allah ta fuskacin addininsa, Allah ya ɗauki mataki a kansu. Baka kai Umayyah ibn Khalaf ba, baka kai Ubay ibn Khalaf ba, da makamantansu. An gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. An gane min azmil umur? Allah ya samu dace. Amin. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu mu duka alada. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mu, ya nuna min daidai din a inda yake, ya taimake ni, ya bani ikon gyarawa. Allahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.